Duk lokacin da ka ji a zuciyanka cewa kana tsoron ka rabu da yarinyar da take maka wulaƙanci, to ka riga da ka rasa ta. It is subconscious, subconsciously ka riga da ka raba ta, ka rabu da ita. Me yasa na faɗi haka? This is pure psychology. Idan kana da ilimin psychology, especially female psychology. Me yasa na faɗi haka? Lokacin da kake tsoron ka rabu da ita, a lokacin ka bata, ka ɗauki leadership qualities naka ka bata, because kai ne kake tsoron a ka rabu. To ka ɗauki, daga nan ta fara ita ne leader a relationship, you understand? Daga nan kuma ta zama na cewa ita take controlling ɗin relationship saboda kai kana tsoron a rabu. Duk abu za ka iya yi saboda kana tsoron ka rabu da ita. Komai ta ce za ka yi. So now ka ɗauki leadership ka bata, ka ɗauki masculine frame nata ka bata, ka ɗauki, ta zama in control of the relationship. The only way kai ka zama follower, wato ka zama kai weak man. You understand? Ka zama na cewa a matsayin wayannan abubuwan qualities ɗin kai ne ya kamata a ce kana da shi, kai ne take bin ka, kai kake leading ɗin relationship ɗin, kai kake zama in control of relationship ɗin. To nan kuma da yake ka nuna cewa kana tsoron ka rabu da ita, to nan kuma ka ɗauki wannan qualities ka bata. To kuma already za ta ji cewa tunda dai yanzu ita ne ta zama namiji a relationship ɗin, za ta ji kuma ba ta buƙatan ka, because ita mace tana so ta yi feeling kanta, ta zama cewa tana feeling feminine, cewa ita mace ne a relationship ɗin. Tana ya mace take, ta zama loyal, tana girmama ka, tana respecting ɗinka, tana mutunta ka, tana daraja ka, tana jin magananka. Duk abin da ka ce mata ta yi tana yi, as long as bai saba addini ba. You understand? Kai kuma kana leading relationship, ka zama in control, ka zama in charge. You understand? Tana ganin mutuncinka, tana ganin darajanka, tana ganin girmanka. You understand? Matsayinka kenan. Amma sai ka ɗauka ka bata, to ai ka kashe kanka. Daga nan kuma za ta ji soyayyan kuma kai da ita ya mutu, ba ta so ka, ba ta rabu da kai. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya sa mu dace.